أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi wato addininmu, wato na musulunci. Kamar inda kwanakin baya muka ba da sanarwa, wato akwai tambayoyi da muka ce za mu yi wato guda 100 wa 'yan addinin tatsini, wato waɗanda suke addini da zallan Alkur'ani, suna ga wai Alkur'ani shine zalla za a yi addini da shi ba tare da an haɗa da wato sunna ba, wanda ake ce musu 'yan tatsine. So da farko ana ce wasu suna kiransu alkur'aniyun. To gaskiya wannan mutanen bai ma dace a kira su da alkur'aniyun ba kwata-kwata, ba alkur'aniyuna ba ne. Da alkur'aniyuna ne da za su yi aiki da sunna, da za su yi aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wanda ya yi watsi da hadisan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗebo wani hayaniya, ba alkur'ani ba ne. Domin alkur'ani wato ya nuna abi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alkur'ani ya nuna abi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani a can suratul Nisa, ati'u Allah, ku yi biyayya wa Allah, wa ati'ur rasula, sannan ku yi biyayya wa annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi ja'in ja cikin wani abu a cikin wannan addinin, Allah ce farudduhu ila Allah war rasul, ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga annabin Allah. Idan kun yi ja'in ja, ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga annabin Allah. Menene mai da shi zuwa ga Allah? Shine Alkur'ani mai girma. Menene mai da shi zuwa ga annabin Allah? Wato hadisan annabi. Da mun fara tambayoyin da sai mu ce ɗan mai tatsi ne da aka ce ku mai da shi zuwa gurin annabin Allah, me ake nufi? Ku mai da shi gurin Allah ce kuma idan kun yi saɓani a cikin dukkan komi, fi shay'in, a cikin wannan lamari na addinin ku, Allah ce ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa kuma ga annabin Allah. To miye mayarwa zuwa ga Allah? Miye mayarwa zuwa ga annabin Allah? Wannan tambayan yana cikin tambayoyin da za mu yi a tasiye idan muka zo insha Allah. Mayarwa zuwa ga annabin Allah shine komawa zuwa ga annabin Allah halin yana raye. A halin baya raye kuma mene zuwa ga sunnansa, maganganunsa. Da haka wannan mutanen da ya kira su alƙur'ani ba, domin da alƙur'ani ne da suna aiki da hadisi. Allah ya ce ai biyayya wa Allah, sannan ai biyayya wa annabin Allah. Sannan Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Allah ya ce kuma mun saukar maka da alƙur'ani dan ka yi bayani wa mutane abin da aka saukar wato zuwa gare su. Da haka annabin Allah shi ne mai bayanin alƙur'ani girma. Da haka mutum in ya shi alƙur'ani ba sa yana aiki suna, domin alƙur'ani shi ya ce annabi shi ke bayanin alƙur'ani. To amma sabila da zalunci irin na wa'annan mutanen da wato san rai, su sun yarda annabin Allah wace ko akan alƙur'ani ba.
Wai yana zuwa miƙo mana yin Alkur'ani, yana zuwa miƙo mana yayi tafiyarsa, amma fa su sun yadda kuma wai su yi bayanin Alkur'ani su cire fahimtarsu. Shi annabin Allah subhanahu wataala da Allah ya saukar masa, ya ce zai masa bayani, ya kuma ce ya yi bayani, wai shi bai yi ba. Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Allah ce thumma inna alaina bayanahu, sannan akan mu ne yi maka bayanin alqur'anin nan. Allah ya yi bayani wa annabin Allah alqur'ani daki kan daki, annabi kuma litubayyana linnasi, dan kai bayani wa mutane, yayi bayani wa abin nan. Da haka mulahaza ta farko kafin mu je ga tambayoyin yau, mukaddima za mu yi, zallan introduction ne, zama na gaba ne za mu fara tambayoyi. Da haka muka ce asali bai dace a kira su da alqur'aniyuna ba, bai dace ba, domin su da alqur'aniyuna ne wato da za su yi aiki da wato sunna, domin sunna alqur'ani shi ya ce wato a aiki da sunna. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce abin da annabin Allah ya zo muku to ku karɓe shi. Duk abin da annabin Allah ya zo, ma atakumur rasulu, duk abin da wato annabin Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya ku hane da shi. Ka yake na wannan ta nuna duk abin da annabin Allah ya zo da shi, yayi bayani, ya kawo mana na addini ko na rayuwa ko na hukunci, Allah ce fa khuduhu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu. In kuka wato idan abin da yana ku kuma ku hannu. Wasu ayoyin haka Allah ce wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ce da hakika kuna da daga cikin lamarin annabin Allah kuna da abun koyi mai kyau, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Da haka alqur'ani shi yayi nuni da abi sunna. Akwai darussa guda biyu da muka taɓa yi akan su wa'annan yan tatsi ne, kan cewa hanyar da alqur'ani ya zo ta nan sunna ta zo. Idan ka kushe alkur'ani ka ƙi karɓa, ka ce a idan ka kushe hadisi annabi Allah ka ce su Bukhari ne suka rubuta, to Qur'ani ma sai ka wato sai ka kushe shi akan suwar shi ne suka rubuta. Domin diwo in ka same wa zaka samu daga mai karatu wato a riwaya ta wato Hafs, wato qira'a ta Hafs, ko kuma wani Warsh. Warsh bai ga annabi ba, bai ga wanda ya ga annabi ba, kamar da Hafsu bai ga annabi, bai ga wanda ya ga annabi ba, rawaita yi daga malamansa. Haka nan Bukhari rawaita yi daga malamansa, wanda idan mun zo tambayoyi a cikin nan za mu ɗan buɗaɗa. Da haka hanyar da Alkur'ani ya zo wauta ne da hauka ka ce wai su Bukhari su suka rubuta Alkur'ani, ai suka rubuta hadisai, maganganun su Bukhari ne, amma ko baka yadda Warshi shi ya rubuta Qur'ani ba, baka yadda Hafsu shi ya rubuta Qur'ani ba, baka yadda Qalun shi ya rubuta Alkur'ani ba, baka yadda Ibnu Kathir, Ibnu Amir, wato baka yadda da wa'annan da makarantansu, Ibnu Zakwan da makamantansu, Ibnu Kathir, baka yadda akan su suka rubuta Qur'ani. Wannan akwai dolanci a ciki. In ka yadda su Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi su suka rubuta hadisi annabi, to wa'an ai su suka kirkira suka abin nan, to wa'annan da na lissafa wanda suka rawaito mana Alqur'ani, su ma ka yadda su suka rubuta Qur'ani da gurin su yazo. Kaga kenan ta hanya ɗaya suka zo. Da haka babu ta yinda mutum zai yi addinin musulunci da zallan Qur'ani, babu, babu, babu. Shi yasa insha Allah za mu musu tambayoyi guda 100. Duk wanda ya samu dama za mu buɗe namban kira ya ansa mana ɗaya kacal a ciki. In ya ansa mana ɗaya kacal a cikin 100n nan, to Allah mun yadda ‘'yan tatsi ne, wato suna kan gaskiya. Wanda ba ma tunanin wani daga cikinsu zai iya ansa mana ɗaya cikin wannan tambayoyi. Wa'annan mutane dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsu a cikin hadisinsa da yake cewa la alfayanna ahadakum muttaqina ala arikati. Manzo ce kada fa in tarar da ɗaya daga cikin ku yana kishingida akan kujeran shi, zance wani lamari ya zo masa daga cikin lamura na ya ce a'a, mu abin da ya zo a cikin littafin Allah ya ishe mu. Mu iya abin da za mu yi addini da shi shine abin da muka samu a cikin littafin Allah. Babu ruwanmu da abin da manzo Allah ce kada in samu wannan. Domin ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Annabi Allah ya ce an bani alqur'ani da waninsa tare da shi. Wato shine sunna. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha.
Annabin Allah baya faɗan san ransa, duk abin da ya faɗa wato wahayi ne. Don haka wato dalilai da suke cikin Qur'ani da hadisi sun tabbatar dole wajibi ne, wato da suke cikin Qur'ani wajibi ne mene abi alqur'ani. Bayin da mutum zai yi wato yi aiki da Qur'ani babu sunna. Kuma ya ishi wa'annan 'yan tatsi ne, ya ishe su wato rashin a gane su batattu ne, ya ishe su a gane su batattu ne akan cewa ba su da wani magabaci a irin wannan tafiyan sun babu. Ba a taɓa samun wani sahabi da ya taɓa cewa shi zallan Qur'ani zai aiki shi ba a samu ba. Ba a taɓa samun wani tabi'i wa'annan qurunul mufaddala da annabi Allah ya ce su suka fi alkhairi mutum karni uku, generation uku bayan annabi, ba a taɓa samun wani a gurinsu ya ce ba zai yi aiki da wato a sunna ba sai zallan Qur'ani, ba a samu ba. Wannan kawai ya ishe ka gane wato wannan aqidar sun barna ce, hauka ce. Idan mutum ya ce maka shi zallan Qur'ani zai amfani da shi, zai masa waye magabacinka? An taba samu a cikin sahabbai wani mutum ɗaya a cikin sahabbai da ya ce da zallan Alkur'ani zai aiki da shi? Akwai wani wanda ya taba cewa eh ai ga Umar bin Al-Khattab shine fara cewa da zallan Qur'ani zai amfani da shi. Wanda wannan hadisin mun jima mun warware wato shubuhansa a wasu zaman baki da muke. Hadisin raziyati yawmil khamis. Wato ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a lokacin yana magagin mutuwa, ya ga cewa ku zo da littafi, ku zo da fefa in rubuta muku abin da ba za ku bata a bayana ba. A wannan lokacin Sayyidina Umar ke cewa manzo Allah ku ƙyale shi, zazzaɓi da rashin lafiya ya masa yawa, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Wannan dakikin jahilin malamin sai ce ai wannan hadisin ya nuna Umar shi ya fara cewa ai aiki da zallan Qur'ani. Aba, wannan jahilci ne da gabawa, ba haka ba ne. Kar ka ɗauko ba wato hadisi ɗaya kai hukunci wa Sayyidina Umar, tattaro hadisansa gabaki ɗaya. Sayyidina Umar ya kasance abubuwa da dama a cikin addinin nan daga an ce masa wato yakan nemi cewa annabi ya ce wani abu akai. Idan annabi ya ce wani abu akai sai ya dawo ya bar ra'ayinsa. In annabi ya ce a komai akai ba sai ya ijtihadinsa. Yanzu lokacin da Ba'un ta faru a Sham, Sayyidina Umar yana kan hanya zai tafi garin Sham. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Yana kan hanya zai tafi garin Sham. Ya kusan isa Sham sai aka ce masa to annoba fa ta barke a garin Sham. Sayyidina Umar sai turus, wato a wajen gari bai karasa shiga ba. Sai ya kira wato muhajirin ya tambaye su, ya ce yaya gashi muna so mu shiga Sham amma kuma annoba ta barke a Sham, ya me za mu? Suka yi saɓani, wasu suka ce a shiga, wasu suka ce kar a shiga. Sayyidina Umar kira Ansarawa, su ma suka yi saɓani, ya ce a kira masa dattijawan muhajir da Ansarawa, ya kira su duka suka yi saɓani. Ana cikin wannan sai ɗaya daga cikin sabon annabin Allah, don lokacin ya je biyan bukatansa, da ya zo ji abin da ke faruwa ya ce ai kwana ji annabin Allah yana cewa idan kuka ji ta annoba ta faru a gari, in kuna wajen garin ne kar ku shiga, idan kuma kuna cikin garin ne kar ku fito don gudun wannan annoba. A wannan lokacin Sayyidina Umar sai ya juya bai shiga ba. Sayyidina Umar a nan gurin da me ya amfani? Sayyidina Umar ya amfani da mene? Da hadisi. Ka kenan ka ce wai Sayyidina Umar shi ya fara cewa kai ayi aiki da zallan Qur'ani, wannan dabbanci ne da rashin fahimtar addinin musulunci. Ga abin da ya shafi sallama uku, idan ka zo sallama su guda uku a gida, idan kai sallama ɗaya guda uku ba amsa ba ka juya. Sayyidina Umar lokacin da aka masa haka bai ta annabi har sai da ya je aka bashi labarin lallai annabi shi ya ce haka, idan ka zo gida kai sallama su uku ba amsa ba ka juya. Sayyidina Umar ya karɓi wannan. Da haka a magabata ba a taɓa samun wani wanda ya ce wai da zallan Alkur'ani zai yi ba, babu. Shi ma yana cikin tambayoyinmu da za mu musu, su ba mu magabaci ɗaya, mutum ƙwalli ɗaya tak a cikin salaf da ya ce shi da zallan Alkur'ani zai amfani, ba zai amfani da sunnan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka da yawan su wato jahilci ne yake damu su. Wani malamin su da nan yana cewa ai Imamul Bukhari wai a mafarki ma ga ya rubuta wato Sahihul Bukhari. Kaga wannan zance ne na jahilci. Wannan malamai suna kawo a cikin dawa'i da suka sa Imamul Bukhari ya rubuta sahih nashi. Shine sai Imamul Bukhari ya yi mafarki wato annabin Allah, wato ya riƙe mafifici, yana fifitawa annabin Allah.
Da ya je ya faɗa wa malaminsa, sai yake cewa ai wato zaka fassarar mafarkin kan nan zaka kore wa annabin Allah ƙarerayi, zaka wato ba shi kariya akan sunnansa. Haka nan malaminsa Ishaq bin Rahuya alhamdulillah, wata riwaya shine ma umarce shi da ya fara, yake cewa damar za ku haɗa hadisan annabin Allah, damar za a samu wanda zai haɗa mana ingantattun hadisan annabin Allah. Imam Bukhari ya ce gani, ya fara wannan aiki, ya ringa bibiya. Tsaban zalunci, kaga mutum jahili in ka ce masa ma huwal hadith, kaifa numayyiz baina hadith sahih wa da'if, me ake nufi da hadisi sahihi, me ake nufi da hadisi da'ifi, me ake nufi da yaya zan bambance tsakanin hadisi, ba zai iya baka amsa ba. Amma jahili ya zauna yana batar da mutane. In ka ce ba ni kwakwaran ma'anan hadisi, bai sani ba. Malaman hadisin nan ba wai haka kawai da ka zo ka ce ƙala rasulullahi sai su rubuta littafi ba, haka ba ne fa abu. Idan da za ka bi hanyar da malaman hadisi suke bi suke tantance hadisi, wallahi da yawan ku da ba za ku yi wannan aikin ba. Da yawan mu yau, kai ba wai a cikin gama garin mutane ba, a cikin malamai yau da yawa ba za su iya tantance hadisi mai inganci da mara inganci ba. Da yawa cikin malamai, ba wai cikin gama garin mutane ba, sabila da wahalan aiki. Sai da ta kama salaf ɗin mu akan hadisi ɗaya mutum zai tafiyan shekaru, watanni akan hadisi ɗaya. Lokacin da Amirun Sha'bi ya karanta wani hadisi ya ce a'tainaka bi ghairi shay qad kana yurkabu fi ma dunaha ila al-madina. Yace gashi ina kuna kyauta ba tare da ba da komai ba, ya ba ɗaya daga cikin zuwa wani gari kan wani hadisi walli ɗaya. Amma yau kana zaune ka ci tuwon a ƙarƙashin fanka ta banza, aikin wannan mutanen suka yi kuma kana a garin su. Bukhari ba a garin su ya zauna yake rubuta hadisan nan ba. Gari garin gabi yana abin da yake Hijaz, garin Makka da Madina, ya yankin Misra, ya yankin Iraq, garin ka Iraq irin su Kufa, Basra, garin ka zagawa irin su Baghdad, haka ya ringa zagawa ya ba hadisan nan. Amma kana zaune ka biyan kan ƙarƙashin fanka kana ƙarya suna cin mutuncin su. Hadisi ɗaya yanzu aka baka aka ce kai aikinsa, ka fitar da hukuncinsa, alal aqal kana aikin safiya da dare shine kai kwana 3. Yanzu misali idan na ɗauki hadisin innamal a'malu binniyat, aka ce an bani wannan hadisin in yi aiki akan shi, wani irin hadisi ne? Hadisi ne da'ifi ko wani iri? To idan na ɗauki wannan innamal a'malu, duk wasu hanyoyi da hadisin ya zo sai na je na tattaro. Ta yi misali ka samu hadisin innamal a'malu binniyat ya zo a hanyoyi, misali mu ce ya zo a hanyoyi guda 100. To alal aƙalla sai na tara hanyoyi 60 ko 50. Misali Abu Dawud ya fitar da shi, misali Abu Dawud ma ya fitar da shi a gurare 10 ta hanyoyi daban-daban, to sai na kawo hanyoyi daban-daban guda 10 ne. Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a gurare 10 ta hanyoyi daban-daban, sai na haɗo wannan. Imamu Abu Dawud sai na haɗo wannan. Imamu Tirmidhi sai na haɗo wannan. Musnad al-Imam Ahmad, Musnad al-Bazzar, Musnad Ishaq, Musnad Abi Ya'la, sai na tattaro wannan. Mu'jamul Kabir, Mu'jamul Awsat, Mu'jamul Saghir na Imam Tabarani, sai na fa gama haɗo hanyoyin wannan hadisi. To yanzu haɗa hanyar nan kawai wa'annan 'yan tatsinan ka ba su, wallahi ba za su iya ba. Bayan ka gama waɗannan hanyoyin sai ka zo ka rubuta shajara tasu. Wa'annan hanyoyin a wasu hanyoyi ne suka haɗu, a wasu hanyoyi ne suka rabu, a wani malami ne suka haɗu, a wani malami ne suka rabu. Bayan ka rubuta shajarar isnadin nan, kayoyin da suka haɗu da yin da suka rabu, sai kuma ka zo ka ɗauki kowane rawi. Alal aƙalla kowane hadisi zaka samu yana da rawi guda, zaka samu tsakanin wannan mai riwayan da annabi zaka samu mutum uku. Alal aƙal mutum uku ko biyu. Idan wani zaka samu mutum 10 ne, wani mutum 6, wani mutum 7 tsakanin shi da annabi. To wa'annan mazajen isnadin kowane ɗaya a cikinsu sai ka ɗauke shi, ka koma kutubut taraju, littafai da aka yi bayani akan kowane rawi. Misali irin su Tahdhibul Kamal na Imamul Mizzi, irin su Tahdhibut Tahdhib na Al-Hafiz Az-Zahabi, irin su Mizan al-I'tidal na Hafiz Az-Zahabi, irin su wato Taqribut Tahdhib, Tahdhibut Tahdhib, Taqribut Tahdhib na Taqribut Tahdhib na wato Al-Hafiz Ibn Hajar, irin su Al-Wafi bil Wafayat Na wato Allama Safadi. Sai ka koma irin wa'annan littafin Siyar A'lam an-Nubala na Zahabi, sai ka kakara su kowane rawi sai ka je ka nemo bayanin malamai akan shi. Daga nan ka zo ka zauna wa'annan rijalin bayan ka gama dirasansu, ka haɗa maganganun malamai a kansu, sannan ka fara zancen yin hukunci a hadisi. To amma ka ga mutum baƙin ja'in nemen jahili, bai ma san aikin da malamai suka ba, in ka sa masa wuka a wuya ba zai iya ba, amma sai ya zo ce wai ƙala ka to wai ba ƙala rasulullahi ba. Da haka asali sun jahilci hadisan annabi, sun jahilci hanyar da malamai suke tantance hadisi. Ba kowane hadisi ba ne wai daga an zo an ce malamai suke ɗauka, la, sai an bi wato sai an bi diddiginsa, sai an kalelece shi kafin a karɓa. Da yau duk wani abun an zo an ce kala rasulullahi ne, to da littafanmu ba za mu iya ɗaukan su ba. Shi yasa wasu malamai suka zo suka haɗa maka wani hadisai wanda suke da illa, kamar Imam al-Qurtubi yana da littafi, Imam wato Imam Tirmidhi yana da ilal, Ali ibn al-Madini yana da ilal, Ijli yana da ilal. Duk hadisai da aka haɗa maka masu illoli. Wasu kuma suka haɗa maka hadisai ma da'ifai, kamar Ibn al-Jawzi yana da al-mawdu'at, kamar Imam al-Albani dan kwana-kwanan nan yana da littafi da ya tara da silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, hadisai da'ifai da mawdu'ai. Haka nan hanyoyin da zaka gane wato hadisi da'ifi ko ba da'ifi ba, irin su Manarul Munif, an baka waɗannan hanyoyi. Ga maqayisu na qadi mutuni sunna na wannan mu'asiri ne Musfir bin Gurmulla ad-Dumaini, duka ga sunan littafin an rubuta. Kai babu wani abin da aka yi rubutu akan shi irin hadisi. Amma duk da haka gurin 'yan tatsi ne, wa'annan duk shirme ne, duk shara ne. Su sun yadda su fassara Qur'ani su yi bayani wa al'umma, amma ba su yadda annabi yi bayani ba. Da haka annabi Allah ya mana bayani a kansu, ba za ka samu ɗaya daga cikin salaf a cikinsu ba. ‘Yan baya baya ne aka zo aka samu, wanda idan mutum ya koma darasi, duk da kusan lokacin an cire shi a fejin mu Facebook sun cire shi, ban san me yasa aka cire ba, darasi kusan guda biyu da muka yi, mun kawo tarihin su, yaushe ma aka fara samun su, yaushe ma aka fara, mun kawo tarihin su a wancan zaman baki da muka yi. Abu mutane da aka same su daga baya baya. Da haka babu yin da mutum zai yi addinin musulunci babu hadisi, babu. Shi yasa daga cikin mat'an na al-mustashriqun, wato shine watsi da hadisai. Daga cikin abubuwan da mustashriquna suka fara suka addinin musulunci shine taba hadisan annabi. Domin duk wanda ke so ya rubuta addinin musulunci, to hadisi zai fara taba maka. Wallahi wallahi ba yin da za ka yi addinin musulunci babu hadisi. Sai dai ka kin ɗauka, ka yi watsi da bayanin annabin Allah, ka ɗauki bayanin wani katon ɗan iska. Sallah kawai yanzu aka barka da ita, wanda za mu kawo tambayoyi idan mun zo mun fara kawo tambayoyi. Za mu kawo tambayoyi a cikin sallah kawai in an barka da ita ba za ka iya sallah ba ba hadisi. Allah ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ya za mu yi sallan nan? Idan Qur'ani, idan za mu bi zallan Alqur'ani ne mu yi aiki da shi, to fa ba za mu yi irin sallan nan da muke yi ba. Ba za mu yi ba. Domin Alqur'ani ya sauka da Larabci, inna anzalna qur'anan arabiyyan. Allah ce lalle mun saukar da Alqur'anin nan da yaren Larabci. A yaren Larabci kuma ɗanyen Larabci, idan ka ce as-salatu shine addu'a, roƙo, addu'a. Da haka ta irin wannan sallah da muke da ruku'u da sujud da kaza, da in dai zallan Qur'ani ne ba za mu yi ta ba. In kuma ka samu wasu abubuwan ka ce ai akwai wasu abubuwan da Qur'ani ya ambata, to wasu kuma bai ambata ba. Sannan a nan ma ƙalubale, ai amma a nan as-salatu shine addu'a. Qur'ani kuma ya sauka da yaren Larabci ne. Da haka yanzu ka zo ka ce wai zan yi ruku'u, zan yi sujjada, zan yi kaza kaza, duk ma bata kama ba. Ruku'u da za mu yi sai dai ba a cikin sallah ba, mu yi ruku'u daban. Amma ma'anan sallah a yare da Larabci da Qur'ani suka shine addu'a. Shine addu'a. Zakka, ba za mu yi zakka yin da take ba idan muka bi zallan Alqur'ani. Yanzu misali dukiya nawa zan cire? Nawa zan cire a cikin dukiya na? Nawa zan samu? Nawa zan cire? Babu shi a cikin Alkur'ani. Nawa ne ya isa da zakka? Kayan noma nawa ne in ya kai nawa ne zan cire? Dabbobi nawa ne in suka kai nawa ne zan cire? Wanda dai suna cikin tambayoyin da za mu sun zo abin nan. Nawa ne in na samu nawa ne zan cire?
Duka waɗannan tambayoyi malami sai kanshi yayi furfura bai baka ansa a ciki. Nawa ne zakka nisabi? In kuɗi ne nawa ne in ya kai, nawa ne kuma zan cire? Hakanan kayan gona nawa ne in ya kai, nawa ne zan cire? Hakanan dabbobi nawa ne in sun kai, nawa ne zan cire? Idan na samu arrikas, abin da ya shafi an tono shi daga ƙasa, irin dukiyar mutanen 'yan baya da suka rufe. Misali kana cikin tono ka samu wasu gwalagwalai a cikin gidanka, nawa za ka cire? Abin da na shuka shi a lambu ya fito na shayar da shi da ruwana da nake ɗibowa, nawa zan cire? Abin da ruwan sama ne ya shayar da shi, nawa ne zan cire? Duka wannan babu bayanin shi Alkur'ani mai girma. Haka ne idan ka zo aikin bayani akan aikin haji, Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, su yi dawafi a wato baitul atiq, ɗakin Ka'aba. To dawafin nan guda nawa zan yi? Guda nawa? Idan ka ce guda ɗaya sai mu ce me dalilin ka na guda ɗaya zan yi? Ɗawafu, ɗawafa. Idan muka bi ɗanyen larabcin a cikin ɗawafan nan, ɗanyen larabcin shine wato ku zazzaga, ku zazzaga ɗakin Ka'aba. To guda nawa zan zazzaga? Idan ka ce ni in 10, wannan in ya ga dama ya yi 20, wannan ya ga dama ya 11, wannan sai mu ce me dalili akan haka? Miye dalili akan haka? Sannan ta ina za mu fara ɗawafin? Ta hagun ne ko ta dama? Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah ya ce ayi tawafi bayna safa wal marwa. Wannan mukaddima ne, ba mu so mu fara tambayoyi. A yanzu misali tsakanin safa da marwa dawafin guda nawa zani? Sannan yaya za mu yi dawafi? Azumi ba za mu yi azumi sallar alqur'ani ba. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abubuwan da suke karya azumi, abubuwan da suke karya azumi guda nawa aka faɗa cikin alqur'ani? Idan muka cire zallan wanda suka zo cikin alqur'ani, duk sauran kaga wato ba sa daidai ne a yi su. Idan ka cire abubuwan da suke karya azumi da suka zo a cikin alkur'ani, to sauran duka wato dole a yi watsi da su. Dole a yi watsi da su. Idan ka cire zallan abin da suke karya azumi na alkur'ani, sauran ka yi su ba za su karya maka azumi ba. Abubuwa da yawa wallahi subhanahu billahi zallan alkur'ani wala ba za a yi shi ba. Da haka duk wanda kaga ya zo yana ce maka wai kar a yi addini da hadisi, a yi da zallan Qur'ani, wallahi rusa musulunci yake so yi. Rusa musulunci yake so yi. Babu yin da za a yi kai addini da zan abin nan. Sannan cewa da suke yi hadisan na ai ƙarya ne kaza kaza, ai mu mun kalubalance su. Mu ne ƙananan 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 almajiran hadisi. Duk wani hadisi da kaji ya maka gingirin baka gane ba, jahili ba ƙaryatawa ake ba, zo ka yi tambaya. Babu wani hadisi da ke da iskali akai wanda malamai su yi bayani shi ba, babu. In ka je Fathul Bari, Umdatul Qari, Fathul Bari na Ibnu Rajab Al-Hanbali, idan ka je Kawakibud Darari, idan duk littafai da aka yi na hadisi za ka samu bayanin abin nan. Akwai wanda malaman da su zallan hadisi masu matsaloli suka tara suka maka bayani, kamar Ibnu Qutayba Dailawari yana da ta'wil mukhtalaf al-hadith. Shi kawai hadisai da ake ga sun ci karo shi ya ringa ɗebowa yana haɗa su. To akwai kuma ire-iren wa'annan littafan dankam. Duk wani hadisi wanda wannan wato a cikin Alkur'ani ma ana samun irin waɗannan abubuwan. Wurin da zaka ji baka gane ba, ko ka ji akwai contradiction, duk tsiyanka sai ka koma gurin malamai ka abin nan. Shine malaman usulul tafsir suke ce masa muhimmu ta'arud. Muhimmu ta ko malaman ulumul Qur'an muhimmu ta'arud. Ayoyi guda biyu ka ji kamar suna cin karo. Ba yin da zaka gane wannan ayoyi sai ka koma gurin malamai sun yi rubutu akai. Sun yi rubutu akai. Da haka idan ka ji wani hadisi baka gane ba, sukan kawo su shubuhohi su ce ai ga hadisi kaza an ambaci kaza menene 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 menene. Wala wannan jahilcin ku ne abin nan. Akwai wani wanda ne yana cewa wai ga hadisi yana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in. Allah ce zan cika wutan jahannama da aljanu da mutane. Ga kuma hadisi yana cewa manzo Allah yana cewa Allah zai take jahannama da kafansa. Wai Qur'ani ya ce Allah ce zai cika wutan jahannama da mutane da aljanu, ga kuma Qur'ani hadisi yana cewa wai da kafofin shi zai cika. Kaga wannan jahilci ne. Ayoyin Qur'anin ma mai Allah ce hal yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Allah ce a ranar tashin kiyama za mu ce wa jahannama kin cika, Duk da ba Allah ya ce zai cika ta la'amla anna jahannama, amma zai ce mata kin cika, ta ce hal min mazid, akwai ƙari. A nan ne Allah sai ya take ta da digadiginsa. Kaga a Qur'anin da kai imani da shi ya nuna ita jahannama za ta nemi a ƙara mata. Ashe can da Allah ce la'amla anna jahannama lil jannati wan nas, yana nufin zai loda su a cikin wutan jahannama, ba wai yana nufin ko za ta cika tamba ne. La'amla Allah ce za mu cika wutan jahannama da aljanu da mutane, amma ba wai yana nufin za ta cika da ba za a rasa wani abu ba. Me dalili shine na wannan ayan da yake cewa hal min mazid, yawma naqul jahannama halim tala hal min mazid, akwai ƙari. Ta ce akwai ƙari. Haka nan wacewa ga annabin Allah, hadisin Jabir da ke Bukhari da Muslim, wato wanda izarinsa ya zame, cewa ya dace annabin Allah ya tsirara. Kaga wannan akwai jahilci da abin nan. Na farko, annabin Allah lokacin da yake ɗaukan blok ɗin ɗakin Ka'aba, wato izarinsa ya kunce na farko tun yana yaro, kafin ma ya san zai zama annabi. Sannan a cikin baffanninsa ne fa, cikin su Abbasu, a cikin baffanninsa su Abbasu ne haka ya faru da shi tun yana kankanin yaro kafin ya zamo annabi. To amma ya su ɗauko suna zagin hadisan Bukhari, suna zagin Muslim. Wani hadisin ba su ma fahimci me yake kunshe da shi ba, jahilci, zallan jahilci da dabbanci, ya ga wai sun karyata shi. Da haka aiki da zallan Alkur'ani ba addinin musulunci ba, a da zallan Alkur'ani babu shi. Duk rukunnan musuluncin nan sai ka bata su in ka ce da zallan Alkur'ani za ka amfani. Shi yasa idan muka fara musu tambayoyi za mu ringa buɗe kira don Allah wani ya fito ya ba mu amsa. Kaza da kaza ba mu amsa, ya za mu yi addini da kaza? Tunda ka ce da zallan Alkur'ani ne, mu fara daga tun da kalimatu shahada, mu sako sallah, mu sako zakka, mu sako azumi, mu sako hajji, mu jefo musu tambayoyi a ciki da kuma sauran lamura na addinin musulunci. Da haka wani abu ne wanda ya shafi bid'a, wanda duk wanda ya haka kafiri, haka malamin musulunci suka fara. Imamu Shafi'i ya karanta wani hadisi, sai wani ke ce masa yanzu kana aiki da irin wannan hadisin? Sai ke cewa wato a ra'aitani nasaraniyan, shin ka ganni ni ba nasare ne? Shin ka ganni na ɗaura janjami ne in karanta Qur'an hadisi ina cewa na aiki da shi? Ai wagga arne ne, kirista ne, kafiri ne wanda shi ne yake karanta hadisin manzo Allah yi watsi da shi. Haka nan Imam Suyuti ya ce duk wata sunna da ta tabbata mutum yayi inkarin ta to kafiri ne. Ya gudu a bayanin annabin Allah ya je bayanin malaminsa. Shi bai yadda annabi ya yi bayanin Qur'ani ba, amma ya yadda malaminsa yana da bayani. Har wani yake ce mun to yanzu ku kun isa ku rubuta maganganun annabin Allah duka gabaki ɗaya? Ba wanda ya isa rubuta maganganun Allah gabaki ɗaya, amma duk wani bayanin wannan addinin annabin Allah ba abin da ya bari. Yanzu kai malaminka yana da ikon bayanin addini. Shi annabi shine kawai da ya zo sai ya cillo mana Qur'ani ya tafi abansa. Ina bayanin da Allah ya ce zai mana? Litubayyana linnas, wannan lamu ta'lil, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilayhi. Allah ya ce mun saukar maka da Alkur'ani dan ka yi bayani wa mutane. Litubayyana, ina bayanin annabin Allah? Yanzu kai dan tatsi ne, in na tambaye ka ina bayanin annabin Allah yake, wani jahilin ya ce min wai bayanin annabin Allah shine misalin an ce qul huwallahu ahad, sai ya ce wa sahabbai ku ce qul huwallahu ahad, Allahu samad ku ce Allahu samad, lam yalid wa lam yulad ku ce lam yalid. Wai shine bayanin annabi. Kaga wannan jahilci ne. Litubayyana linnas, dan ka yi bayani Allah ya ce, ba wai ka karanta wa ka yi bayani wa mutane. Idan kuma haka ne shine bayanin to shikenan. To kai ma malamin ka idan ya zo kar ya yi fassara, kar ya yi bayani, ba mu son bayaninsa. In ya zo ɗora wa mutane alkur'ani kawai qul huwallahu ahad, idan ya zo tafsiri in an ma ya ja baki ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, to shi ma malamin idan ya zo mai fassara sai ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Idan ma ya ce hudan lil muttaqina, shi ma malamin sai ya ce hudan lil muttaqina. Shi da bayani. In dai a irin wannan tsarin kuka ce annabin Allah litubayyana lina shine karanta musu inda ayan take, to kai matsiyaci wa ya ce ka karanta har ka fassara? Kai wa ya baka ikon ka karanta ka fassara, ka yi bayani har ka cire hukunci a ciki? Kai kana da daman ka cire hukunci. Sai shi annabin Allah da aka turo shi yayi bayani waɗannan al'umma. An taɓa turo Malami ya taba zuwa da karatu ba tare da explanation, ba tare da bayani ba? Yanzu misali malami ne aka ba shi littafin aka je karantar wa mutane. Wannan ta iya ce ta Abi Ishaq al-Ilbiri. Sai wani aiko ne ya ce je ka karantar da mutane wannan littafin, ka musu bayani. Kawai da na zo sai na ce, misali a wannan baiti shafi na 30 ya ce fa ma za inda hulaka min jamilin idza bi fina'i ta'ati anakhta faqabil bil qubul li nusha qawli fa in a'radta anhu faqad khasirta wa irra. Sai na ce kuma ku faɗa. Sai na ce fa ma za inda hulaka min jamilin idza bi fina'i ta'ati anakhta. Sai suka faɗa haka. Yanzu dan Allah na musu bayani, na karantar da su? Za a ce na musu bayani? Za a ce na karantar da su? To abin da su waɗannan ‘'yan tatsi ne ba su gane ba kenan. Da haka bayanin annabin Allah shine bayanin halal da haram, bayanin abubuwan da Allah ya ba da bayanin su a dunkule a cikin Alkur'ani mai girma, abubuwan da Allah ya ba da wannan bayanan su shine bayanin annabin Allah. Amma idan ka ce zallan karanta shi ne, to kai ma fa bai halatta bayani ba, bai halatta ba. Idan ka zauna ka ce wa mutane qul huwallahu ahad, to su abin da zaka ce musu qul huwallahu ahad. In kuma a'a akwai fashin baki ka yi bayani, ka fito da ma'anan ayan, to annabin Allah ma ka tabbatar ya yi wannan bayani. Shi ya fi cancanta ma yi wannan bayanin, tunda an shi an turo shi ne don ya shiryar da mutane, don ya nusar da mutane. Ba yin da ya ka na malami ba za ka yi bayani gwargwarin da kowa zai fahimta ba. Allah ya san mutane kowannenmu da irin fahimtarsa, kowannenmu da ƙarfin ƙwaƙwalwansa, kowannenmu da ƙarfin tunaninsa. Shi yasa ya turo annabawan suna bayani. Shi yasa wani sa'in wasu abun ma annabin Allah sai ya maimaita sau uku. Idan magana misalin sai ya maimaita ta sau uku dan jama'a su ji su gane, don kwakwalwar mu ba iri ba ne. So amma wa'annan mutane suka ce a'a, da zallan Alkur'ani za a yi amfani. Da haka kamar yadda muka faɗa, babu addini ga wanda bai riko da sunna, babu. Kuma wallahi a tarihin musulunci duk mai son ɓata musulunci, duk mai son ɓata musulunci, to hadisi ke fara iyaka. A zama da muke wancan lokaci, ina ga insha Allah muna da audience za mu iya ƙara mun yi bayanin tarihin su. Yanzu haka suna da website a duniya wanda mafiya yawan waɗanda suke admin na wannan website ɗinsu ba za ka samu ba musulmai ba ne. Mafiya yawa wasu suna zaune a America ne, wasu ma ba ma Larabawa ba ne, su ne admin ɗin, suna da su a cikin wato YouTube, suna da pages a YouTube, suna da pages a Google, ire-iren wannan mafi yawa wasu ba ma musulmai. Da haka hanyar da mustashriqun suka fara biyowa don su ruguza musulunci shine yaƙi da sunna. In dai aka taɓa wannan sunnan to shikenan an gama da addinin musulunci, kamar yadda su suke so ma abin nan. Don haka wannan ita ce introduction, mukaddima ta tambayoyi 100. Za mu musu tambayoyi guda 100, ɗaya ɗaya har guda 100. Da Allah duk wanda ya san ansa ya taimake mu da ansa. Za mu yi ƙoƙari mu ringa buɗe kira. Duk wanda ya san ansan ya yi ƙoƙari ya taimake mu da ansoshin da za mu yi, da tambayoyin da za mu musu. Za mu yi tambayoyi ɗaya ɗaya 100. Ta yi mai zama ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu zuwa biyar zuwa shida zuwa bakwai har yin da sai mun ƙarasa tambayoyinmu guda 100 insha Allah. Za mu zo na gurin wani gurin za mu yi karatu, in mun gama karatu sai mu fito da tambayoyinmu daki kan daki. Kaza muna neman ansa a kan shi, kaza muna neman ansa a kan shi, da ka ce kaza to kaza ba. Haka za mu bi darasin ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Mu fito da bayanan liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Kamar yadda na faɗa, shi kanshi alƙur'anin akwai abubuwan da muka koma gaban malamai ba sai ka karyata shi. Sai ka karyata shi. Ka ji ayoyi guda biyu sun zo kamar suna cin karo da juna. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Wani gurin Allah ya ce kul kullu min indillah. Ya zaka da irin waɗannan ayoyi? Allah ce idan kyakkyawan abu ya same ka daga Allah ne, idan mummuna ya same ka kuma daga kanka ne. A wani gurin Allah ce kul kullum min indillah, ayoyi gaba a guri ɗaya. Allah ce da kyakkyawan da mummunan suka same ka duka daga gurin Allah ne. To ya za mu haɗa wannan ayoyi guda biyu? Allah ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Allah ce waɗanda suka zama kafirai daidai ne ka musu wa'azi, ka gargaɗe su ko kar ka gargaɗe su, ba za su yi imani ba. Kenan babu amfani a yi wa'azi? Kenan babu amfani a kira kafir. Allah ce ko kai ma ba za su yi imani ba.
Kaga wannan sai ka koma maganganun malamai ka samu ansa a kanka. Ka koma maganganun malamai ka samu amsa a kai. Don haka insha Allah wannan darasi za mu ci gaba da yin sa, za mu ƙoƙari kowane sati za mu ringa zama ɗaya a cikinsa insha Allah. Kowane sati za mu zama ɗaya. Tambayoyi ne daki kan daki, daki kan daki. Li halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Idan mutum ya ga dama ya ɗauka, qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Da dai mu faɗi gaskiya, wanda ya ga dama ya ɗauka ta rage nashi, wanda ya watsi da shi ya rage nashi. Amma lallai dole mu taka tsantsan da wannan mutanen, kuma dole mu haska su, musamman ma irin wannan kwanaki suna rububi a social media, suna ƙoƙarin cin karensu babu baka a social media. To wallahi ba za mu bar su ba. Duk wani wanda zai ɓata, wani mulhidi da zai ɓata mana addinin mu, wallahi ba za mu bar shi ba, za mu ƙyale shi ba. Da haka insha Allah ƴan uwa a biyo mu daki kan daki, insha Allah za mu fi abin nan ɗinsu. Idan ka san su, ka ƙara sanin su. In ka gane su, ka ƙara gane su. Idan shuboyinsu suka zo, yawanto kai ka wuce wannan gurin. Wani sa'in kakan san sharri ba wai dan kai sharrin ba, dan kar ka faɗa a cikinsa. Kamar inda zuwa hadisin wato Usama, subhanallah, wato wannan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa sirrin nabi, sirrin annabi Hudhaifah bin al-Yaman, ya ce kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kuntu as'alu 'an sharri mukhafatan an yudrikani. Wannan sahabin annabi Allah yake cewa mutane sun kasance sukan tambayi annabin Allah game da alkhairi. Ya Rasulullah, me alkhairi kaza, me falalan kaza, me? Yace amma nani kulla yaumi nakan tambayi abin annabin Allah akan sharri ne dan kawai dan sharri gaske ne. Sai in ce ya Rasulullah, wani bala'i ne zai faru, wani musiba ne zai faru? Ya Rasulullah, gashi yanzu muna kan alkhairi, muna kan alkhairi, shin za a samu wani sharri? Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske za a samu du'atun ila abwabi jahannam, za a samu masu da'awa, masu kira zuwa ga ƙofar mutan jahannama. Mana ce duk wanda ya an samu sai sun jefa shi a cikin irin wannan kenan. Mana ce ya ce bayan wannan alkhairin za a ƙara sharri, za a ƙara ce ƙwarai da gaske. Yace bayan wannan za a samu, mana ce ƙwarai da gaske za a samu ƙungiyoyi na ɓata, karkatattun ƙungiyoyi. Yau zai mata ba ne Yaban yake cewa to me zan yi a lokacin da aka samu wannan ƙungiyoyi na ɓata? Wannan suna inkarin hadisan annabin Allah, wannan suna zagin sabon annabin Allah, wannan sun kamba mawaliyai sun ba su sai wannan sun yi ka ya yi mana ce i'tazil tilkal firqa kullu. Yace duk iri irin wannan ƙungiyoyin sun fito, annabi Allah ce duk ka kauce musu, in ta kama ka je gindin bishiya ka mutu, shi ya fi maka alkhairi. In ya kama haka za mu yi bayani akan wannan mutanen, ka ƙara sanin su lokacin da ka gane su masharanta ne ka su yawa. In kuma baka san su ba ka sani, musamman suka yi amfani da jahilcin mutane. Yau mutane ba a karatu, sai ga mutum zuwa abu kaɗan an sa musu shugaba a kai. Da haka yan uwa a bibiye mu insha Allah. Ina ga a rana mai kamata yau ta Juma'a shine za mu ringa yin wannan darasin ƙarfe 9 ko 9:30 ko wani abu makamancin haka insha Allah. A ciki za mu ringa shi wannan darasi tambayoyi 100 wa 'yan tatsi, kamar yadda na faɗa ta yi mai zama 1, 2, 3, 4 har zuwa 10. Sai mun gama tambayoyin mu guda 100 nan asu, sannan za mu buɗe waya. Duk wanda ke da ansa akan tambayoyin da muna buƙatar ya fito ya bugu ya ba mu wannan ansa insha Allah. Abin da muka faɗa dai kamar da introduction da muka yi, abin da muka faɗa dai Allah ya shi, abin da muka so Allah gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wallahu a'lam.